Faɗa cewa ba wajibi ne ba, ya rubuto shi da harshen Larabci, ba wajibi ne ba mace ta yi ma mijinta abinci, ba wajibi ne ba mace ta yi ma mijinta abinci, ta yi mishi hidima. Ɓangaren mace yake cewa kuma su kuma maza ba wajibi ne ba idan mace ba ta da lafiya ya mata magani. Ya ce ya ji wasu malumai na faɗar wannan magana. Ma'ana, mace ba wajibi ne ba ta yi ma abincin da za ka ci a gidanka. Haka kai kuma in ba ta da lafiya ba wajibi ne ba ka nema mata magani, sai ka maida ta gidansu. A taƙaice, wannan maganar ta saba ma nassoshi na Alkur'ani da nassoshi na hadisar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma al'ada ta musulmai. Na'am, kamar yadda ya faɗa, faqad qalahu ba'd al-fuqaha walakinahu marjuh. An samu wani sashe na malamai na fuqaha da suka tai akan wannan, sai dai magana ce wadda take jefaffa, ba ta da ƙamshin dalili cikin Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bisa dalilai na shari'a. Allah madaukakin sarki yake cewa ɓangare na zamantakewa tsakanin miji da mata, Allah yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Yake faɗa kuma wala hunna mislu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yadda maza suke da haƙoƙi akan mataye, haka su ma mataye suke da haƙoƙi akan mazajensu. Yadda namiji yake da haƙƙi wajen matarsa, haka ita ma matar tana da haƙƙi wajen mijinta, irin misalin da miji yake da haƙƙi a wajenta. Kuma sai Allah yake cewa ku mu'amalance su, ku ɗabi'ance su da kyautatawa. Wannan tambayar, wata rana muna jami'a, akwai Ustazu Dr. Suleiman Ar-Ruhaili yana muhadara, an jefo mishi irin wannan tambaya. Yana muhadara ne aka samu ɗaya daga cikin ɗaliban Jami'atul Islamiyya da ke Madina suka jeho wannan tambaya akan waɗannan maganganu, saboda kamar yadda ya faɗa, an samu wani sashi na malamai da suka tai kan haka, sai dai magana ce wadda muka ce magana ce wadda bata da dalili. Saboda mi? Falaisa kullu ma ulima yuqal. Ba duk abin da ka sani ba ne za ka iya faɗan shi. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da doktor yake cewa min al-fiqh alla tanshura kulla ma ta'lam. Yana daga cikin fiqihu na malami mai da'awa, ba duk abin da ka karanta ba ne, abin da ka sani, abin da ka ga malamai sun rubuta cikin littafi za ka faɗin shi. Na'am, faqad qalahu ba'd ulama, wani sashi na malamai sun tai akan haka, amma magana ce wadda ba ta dalili. Fa innal mutahadditha ma'an nas yajibu an yakuna faqihan. Duk malami mai karantarwa izuwa ga mutane wajibi ne ya zamanto faqihi ne mai yin bincike. Wannan magana an shima da yinta. Za ka samu wannan tambaya akan yawaita turo ta, akan yawaita tambayan malamai, saboda za ka samu daga cikin ɗalibai mutum zai tai zai buɗe littafi, idza wajada shay'an ghariban azharahu linnas. Mutum zai tai shina bincike, idan ya ga wani bakon abu wanda mutane ba san shi ba, sai shi bayyana shi ga mutane. Sai dai lakinnahu la yusmiru khairan bainan nas. Wannan magana ba za ta haifar da ma mutane alkhairi ba. Zamantakewa ta aure zamantakewa ce da aka gina kan soyayya, kan kyautata ma juna. Ta yaya za ka ce ba wajibi ne ban mace ta yi ma mijinta abinci?
Abinda al'adar musulmai ta zo da shi tun farkon musulunci, mata suna ma mazajensu abinci tun farkon musulunci, tun farko har bisa yanzu mata suke ma mazajensu abinci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan zo gidansa ya tambaya, shin akwai abinci? Kun yi abinci? In akwai, sai su gabatar wa manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalilai, wata rana Fatima radiyallahu anha, diyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta kawo ƙara wajen Annabi saboda wahalhalu da take sha a cikin gidanta wajen yi ma mijinta hidima, Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Tana tambayar Annabi ya bata mai mata aiki, mai mata hidima. Annabi ya diba daga cikin bayi in akwai wadda za ta kama mata aiki, wadda za ta rinka yi mata hidima. Tana nuna hannayenta sun yi taura, sun gaji wajen yin hidima zuwa ga mijinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mata, shin kina son alkhairi? Wannan ibada ce, ki tai ki ma mijinki hidima sama da ki ɗauki aiki ko a baki aiki ta miki hidima. Kaga wannan dalili ne da ke cewa wajibi ne mata su yi ma mazajen su hidima akan abin da shari'a ta yi umarni a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi, yana nan cikin Sunan na Abu Dawud, hadisi ne ingantacce, hadisin Usaid bin Sa'ad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi yake cewa wai da zan umartar wani yayi ma wani sujada, Annabi yake cewa da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada, saboda girman haƙƙin da yake da kanta, haƙƙin da mijin yake da akanta. Da zan umartar wani ya yi ma wani sujada, Annabi ke cewa da na ce mace ta yi ma mijinta sujada saboda girman haƙƙinta, haƙƙin da yake da akanta. To ta yaya malami zai zo ya ce wai ba wajibi ne ba mace ta yi ma mijinta abinci? Kuma shi kan kansa za ka iske abin da ya faɗa da zai abku gare shi ba zai lamunci wannan ba. Wannan sai shi haddasa husuma da rashin jituwa da rashin zama na daɗi a cikin ma'aurata. Namiji ya kwaso yunwa ya zo daga wurin aiki, ko shi malamin da ya ba da wannan fatawar, ko shi ɗalibi, domin ba na zaton malami wanda yake mai bincike zai iya buga wannan fatawa, zai iya ba da wannan amsa ya ce ba wajibi ne mace ta yi mijinta hidima na ɓangaren abinci. Da zai zo gida shi da kansa ya zo ya ce a kawo mishi abinci, matar ta ce ai ba wajibi ne in yi maka abinci ba, je ka so mana abinci da ni da kai, ran shi zai ɓaci. Gobe ya sake zauwa ya ce a kawo abinci, matar ta ce ba ta yi ba. Wallahi zaman nan ba zai samu ɗorewa ba, ba zai samu ɗorewa ba. Shi kan kansa wanda ya wannan fatawar, shi yasa wala yajuzu an yadkhula fi majalid da'wati illa man kana aliman musallahan bil ilm. Ka'ida ce ta usul, bai dacewa mutum ya tsunduma ɓangare na da'awa face sai ya zamanto mutum ne faƙihi mai bincike. Amma za ka iske daga cikin ɗalibai mutum zai kutso wata abu dan dai a ta yaɗawa, ya zo da sabon abu dan dai a ce wane ya ce haka. Wannan magana tuni an shima da tattaunawa kanta, kuma magana ce wadda bata da dalili, magana ce wadda bata da dalili misqala zarra. Nassoshi da al'ada ta musulmai tun gabanin musulunci har zuwa ƙarshen musulunci ya nuna mata sukan yi ma mazajensu hidima ta ɓangaren abinci. Lakin sai dai al'ada ta wasu garuruwa, idan al'adar wasu garuruwa ko wasu ƙasashe ta tafi akan cewa mata ba su ke ma mazajensu abinci ba, wannan al'ada su ce. Amma wajibi ne mace ta yi ma mijinta hidima ɓangaren abinci, wajibi ne, wajibi ne, saboda ƙauna da soyayya ta ƙara shiga. Bisa ga tambaya ta biyu, mace idan ba ta da lahiya, kai namijin kai ya cancanta, kai shari'a ta ɗora ma nauyin nema mata sauƙi, nema mata lafiya. Ai abun kumiya ne ma ga namiji a ce matarka ba ta da lahiya, ka ɗauke ta ka kai ta gidansu, ko.
Kuma sannan yanzu in ta warke ka tai dan baka da kumya ka zo ka ɗauko ta ka kata gidanka. Ka san wannan dai abin kumya ne. Abin da malamai suka ce a kansa shine, idan mace ba ta da lafiya, baka da halin nema mata magani ɓangaren dukiya, ɓangaren kuɗi, idan mahaifanta suna da dukiya suna taimaka ma su kama ɗauki don ka neman ma wannan iyalin naka lafiya. Na ɗaya. Na biyu, idan baka da mai jiyarta sakamakon fita wajen nema da kake yi, wajen neman dukiya, wajen neman abinci, wajen neman biyan ɗawainiya ta iyali, baka da halin ɗaukar ɗawainiyarsu, baka da dama ta tsayawa gida na jiyarta, to kana iya samu daga cikin danginta ko mahaifiyarta ko wani ɗan uwanta ya zauna ya jiyarta. Amma ba daidai ba ne ba a ce mace ba ta lafiya, matarka an kawo ma ita da lafiyarta, ta samu wani ciwo, ka ce ka kai ta gidansu, kuma in ta warke ka zo ka ɗauko ta kurum si kai, babu wata larura. Kana da dukiyar da zaka nema mata magani, kana da damar da zaka yi jiyarta, kurum ka kai ta gidansu. Shin soyayya za ta samu a haka? Wannan maganganun sun saba ma shari'a. A ce mace ba ta yi ma mijinta abinci ba, ba ta yi mishi abinci, a ce ya so ta ya ƙaunace ta. Haka kuma mace ba ta da lafiya, ka ɗauke ta gidansu a yi mata magani, ka dawo ka ɗauko ta, kuma ta samu ciwo ka maida ta, kuma soyayya ta shiga tsakaninku. Ga abin da Allah yake kira almawadda, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Abin da Allah madaukin sarki ya ce, mun sanya soyayya da tausayi da jin kai tsakankaninku ma'aurata, kuma a ce a samu wannan. Kaga wannan kwata-kwata ya saba mami, ya saba ma maqasidu shari'a. Dan haka al-ilmu la yu'khaz illa min ashabil aqida as-sahiha wal manhaj as-salim. Ɗalibai, ku rinka tsayawa kuna yin bincike kafin mutum ya ba da amsa kan abu, ko da kaga malamai sun yi bayani, ko da wasu malamai sun ci kaza, ba duka abin da ka karanta cikin littafi ba ne dan malamai sun ce kurum ka zo ka yada cikin al'umma. Akwai maganganu da yawa da malamai suka yi ba a faɗin su cikin al'umma saboda ba daidai ne ba. Dan ka karanta abu cikin littafi kaga malami ya ce kaza, ba shi ne zai zauwa ba ka zo ka faɗa ma al'umma cewa kaza, kuma ka gina shi akan hukuncin haka. Wannan za ka haifar da husuma tsakanin mutane, kuma wannan fatawar za ta iya sanya sakin aure. Kaga fatawarka ta jayo mi? Ta jayo ɓanna. Shi yasa muka ce wannan fatawa la yusmiru khairan bainan nas, ba ta fitar da alkhairi tsakanin mutane. Ka zo gida ka ce aka abinci, mace ta ce ba ta yi ba, ai na ji wani malami ya ce ba wajibi ne in yi ma abinci ba. Wannan magana magana ce wadda ba a gina kan ilimi ba, magana ce da malamai suka yi an riga an watsar da ita, magana ce wadda ba ta da dalili. Don haka duk malamin da ka ji ya faɗi wannan magana, magana ce rusassa, ba ta da hujja ko kaɗan. Tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya kanta ita ce yake cewa.